Kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili na sharhin jaridun mako. Musoma sharhin jaridun makon namu da batun kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, wanda jaridu da dama suka ɗiminta a kai, musamman ma jaridar La Roue de l'Histoire, inda ta komo a bisa kan yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce game da kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a ɓangaren shari'a, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi kashedi domin a ranar 10 ne ga watan Nuwamba, a lokacin da wato alƙalan shari'a suke komawa bakin aikinsu, wanda aka yi wa taken yaunin da ya rataya a wuyan kotu na shimfiɗa shari'a ingantatta a cikin ƙasa. Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi hannunka mai sanda ga duk illahirin hukumomin shari'a tare da jaddada buƙatarsa ta kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, in ji jaridar La Roue de l'Histoire. Jaridar Le Hérisson ta ɗora da cewa hukumar da ke kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa, wato HALCIA, ta tashi tsaye-tsayen daka domin binciko duk wani alƙali mai baƙin fenti da cin hanci da karɓar rashawa. Labaran dai an rawaito su ne daga jaridar Air Empo dangane da wani bincike da babbar hukumar da ke kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa HALCIA ta soma akan hukumomin shari'a a birnin Agadez, wanda wani kamfanin dillancin labarai mai mahimmanci ya tabbatar da hakan. Kuma jaridar Le Hérisson ta ce wannan bincike ba birnin Agadez kaɗai ya shafa ba, a'a, za a faɗaɗa shi ne a cikin ƙasa baki ɗaya. Kuma ya biyo bayan koke-koke da ƙararraki da al'umma suka yi car da Allah wade da lamarin cin hanci a gaban shari'a tare da ba da ƙwararan hujjoji, in ji jaridar Le Hérisson. Jaridar Niger Inter Hebdo game da harkar bagiri kuma, lamarin ya soma bayyana a hankali, al'amarin da ya shafi wasosan kuɗaɗe a bankin bagiri na manoman ƙasar Nijar. An tuɓe lamarin zandar da ya yi kamanni da hakan, saboda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya baiwa hukumar Santif dama. A yanzu dai mutum shida ne aka samu tsamo-tsamo da hannu akan wannan lamari na satar kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyar 5 na sefa, wanda aka yi ta yau da shekaru 3 ta hanyar gantali da kuma walagigi da kuɗaɗen ta barauniyar hanya, in shi jaridar Niger Inter Hebdo. Jaridar L'Eclosion ita kwa cewa ta yi ko ana iya cewa haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadago sun falka ne daga barcinsu. Jaridar L'Actualité ta ɗora da cewa matsalar da ƙasar Niger ta tsinci kanta da demokaradiyyarta, haɗin gwiwar ƙungiyar ƙwadago na ƙungiyar ETN wanda suka yi saranda tare da yin murabus daga harkar gwagwarmaya yau da kusan shekaru 11, amma duk da haka akwai wasu daga cikinsu suka riƙe amana ta gwagwarmaya da kuma aminci, saboda da dama daga cikinsu sun dinga gangarewa suna tsallakawa a cikin siyasa domin samun mukammai. To sai dai a wannan ɓangare da ya shafi harkar ta wato gwagwarmaya, ƙungiyoyin fararen hula sun yi marabus ne daga al'amarin da ya shafi kare haƙƙuna daban-daban na ma'aikatan ƙwadago wanda suke da ƙaramar albashi da dai sauransu. To sai dai idan aka dibi yadda lamarin ƙasar nan yake ciki, to wani irin gwagwarmaya ne wa'innan ƙungiyoyin ƙwadago suke zaton za su yi a nan gaba, tunda babu abin da ba a faɗa ba kuma babu daren da jemage bai gani ba? Wannan kuma ayar tambaya ce da jaridar ta L'Actualité ta ɗora. Jaridar Le Canard en Furie ita kwa cewa ta yi maganar tsadar rayuwa, an bar al'umma 'yan ƙasa haka nan kara zube, 'yan kasuwa na ta gurgurar abinsu 'yan ƙasa, in ji jaridar Le Canard en Furie. Masu kallon
Haka masu saurare, wato da wannan sharhin jaridun mako